To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, waɗannan su ne wasanni guda biyu waɗanda suka rage ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kafin nan a tafi buga wasan ƙasa da ƙasa, ma'ana international break da ake tafiya kenan na buga wasannin ƙasa da ƙasa. Wasan farko shine da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a ranar Talata ɗin nan mai zuwa a gasar Champions League, sai kuma wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a gasar La Liga a Santiago Bernabeu a ranar Lahadi mai zuwa. So za mu jira mu gani yadda waɗannan wasannin za su kasance. Ina fata kuma ina ji a jikina cewa Real Madrid za ta lashe duka waɗannan wasannin. Wai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City 'yan comeback, za mu jira mu gani yadda wasan Real Madrid ɗin da ku kuma zai kasance zagaye na biyu a gidanku. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico, ya zama dole ne ita ma ta zo ta biya bashin abin da ta ɗauka a gidanta akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan kawai shine, babu wani sauran uzuri, dole ne Atlantico ta zo ta biya wannan bashin. So waɗannan su ne wasanni da suka rage wa Real Madrid kafin nan a tafi international break. Saboda haka muna yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid fatan nasarar lashe waɗannan wasannin. Wannan su ne, Allah ya sa mu dace.